To, barka da warhaka da zuwa wannan gidan TV namu mai albarka, Ambo Darazo TV. Malam Habibu kenan, ɗaya daga cikin jajirtattu a gidan Alhaji Usman Ya'u Shehu. Shin wannan dashe da aka yi na tree planting na foundation Hajiya ta Sallah wadda aka yi yau, makasudin dai abin da muke so mu ji dangane da wannan shuka, meye dalilinta ko kuma meye alfanunta? Muna so mu ji sunanka da kuma ɗan ba'asi akan haka na minti 1.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana wanda muka gudanar da wannan aikin alheri, aiki na dasa bishiyoyi. Daga farko ina so na yi amfani da wannan dama na yi godiya a wannan gidan TV da suka gayyace ni zuwa wannan magana. Na gode, Allah saka da alheri. So har ga Allah, ita wannan foundation na Tasallakiya Foundation, wannan dashe da aka yi ba yanzu bane na farko. Wannan kusan kashi na uku kenan, karo na uku kenan muna wannan dashe. Kuma yau ma cikin iko Allah mun dasa bishiyoyi kusan guda 3,000 mun dasa su. Kuma wannan dashe da muka yi, mun yi ne saboda iska da take faruwa a cikin gari da kuma samun inuwa da dai wani abu. Kowa dai ya san amfanin dashen bishiyoyi. To wannan kenan. Kuma insha Allah wannan dashe ba wai mun gama ba ne, kullum za mu ci gaba da yi. Duk lokacin da aka samu opportunity, shi wannan mai gida namu Alhaji Usman Ya'u Darazo, idan ya samu wayannan bishiyoyi da wayannan kwanduna, za mu zo mu ci gaba da sawa. Kawai mu dai fatan mu shine, da Allah da Annabi, duk mutumin wanda ya san shi mai kishin wannan gari ne, wannan karamar hukumar Darazo, ko wucewa ka zo yi, idan ka ga ɗan kwandon nan ya ɗan goce, dan Allah ka gyara shi, ko ka ga wani abu dai ya faru, saboda mu wayannan bishiyoyi idan suka tashi duk mu za su yi amfani. Amfanin garinmu ne, amfanin kanmu ne, ba wani abu bane na wai na siyasa ko wani abu, abu ne na ci gaban gari. Assalamu alaikum.
To madalla, mun gode, Allah saka da alkhairi, mun gode, mun gode.